A labaranmu da yau mun ci karo da wani kes a shafin Fauziya Suleiman a yadda ta bayyana wani yaro da kishiyar mamansa ta cika masa kusa a kai. A cewar Fauziya Suleiman, kamar yadda ta wallafa hoto da rubutu a shafin ta kan cewa an ce kishiyar uwa ce ta yi masa haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah maza, idan kun rabu da matanku ku ringa bar musu 'ya'yan, ko kuma ku ɗauki 'ya'yan ku kai su zuwa ga wa'inda kuka san za su riƙe muku amana, maimakon ku bar wa kishiyoyin iyayensu, domin aksari akan samu matsaloli da yawa. A inda ta ce kamar yadda addini ya yi umarni, ko kuwa ku baiwa amintattu a cikin danginku, idan kuma mutuwa suka yi ku dinga barin yaran a gurin dangin mahaifiyarsu, musamman idan kuma aminta da su. Ta ce na taɓa cewa ba kowace matar uba ba ce take iya riƙe 'ya'yan kishiyanta. Ko shakka babu ana samun irin wannan kasa-kasan da yawa. Shi dai wannan yaro dai ba a san halin da yake ciki ba yanzu, yana mace ko yana raye, amma dai ga hoton da aka yi masa da ya nuna yadda kusa ta shiga kansa. Kuma ko shakka babu wannan al'amari ya yi kamari a cikin Hausa Fulani, a inda bayan wannan maman sake cin karo da wata mata da 'yan sanda suka kamo ta, take jawabin yadda take cin zalin 'ya'yan kishiyarta. Wannan al'amari ya munana matuƙa, a inda za mu saken ya muku wannan sauti don ku ji yadda aka yi jawabi da ita da kuma dalilan da ta bayar, wanda 'yan sanda suka yi ram da ita dangane da tuhumarta wajen zaluntar 'ya'yan kishiyanta. An sha samun ma waɗanda suke yin ajalin 'ya'yan kishiya, musamman ma a cikin Hausa Fulani. Abin ya fi kamari kuma ya fi yawaita. Ko menene yasa harkar kishi na mata yake tsananta haka? Amma dai bari mu ba ku dama ku saurari cikakken wannan jawabi, sannan daga baya mu zo mu biyo da jawabai da kuma ra'ayoyi na mutane dangane da wannan al'amari. Mutane da dama sun yi Allah wadai da kasantuwar wannan al'amari, da yadda matan ubanni suke nuna rashin imani akan 'ya'yan kishiyoyinsu ba tare da sani ya kamata a kai ba.
Menene sunanki?
Sunana Fatima Abubakar.
Na?
Fatima Abubakar.
Shekarunki nawa?
37.
A ina kike da zama?
Sanda Makamabi.
Kwatanta mana gidanki mana a Sanda Makami Bidi.
Wurin gidan mai Borno, ban san ya sunan anguwan ba, sai Makamabi na sani.
To yanzu kamar idan mutane suna son su zo gidanki, ya za su yi su gane gidan?
Sai an ce gidan Baba Damare.
Ok, me dangantakanki da Baba Damare?
Mijina ne.
Na?
Mijina ne.
To kenan kina da aure? Yaushe kuka yi aure da Baba Damare?
Tun Disamba, yanzu Disamba nan ya zo shekaran mu 2 kenan.
Shekaran ki 2 da aure? ‘Ya'yanku nawa ne da shi?
Ba mu haihu da shi ba.
Ba ku haihu ba? To yanzu akwai wani bidiyo da yake yawo a social media inda muka ga mace tana ɗauke riƙe da sanda kuma tana bugun wata yarinya mai shekara 2, wanda ya janyo hankalin al'umma, har wasu suna tofin alatsi ne, wasu kuma suna kira ga jami'an tsaro su yi gaggawa su kare yarinya din daga barazanan da take fuskanta. Wani ƙarin bayani ne zaki gaya mana?
A gaskiya na bulale ta.
Waye ne a cikin bidiyon din yake bulalan yarinya?
Ni ne.
To ba mu labari mana, me kai me yayi zafi haka?
Ta yi kashi ne. Daman kwanakin baya cikin ɗin babu lafiya. Sai na kira baban ɗin a wurin aiki, na ce masa Hafsat fa cikinta babu lafiya, tana zawo. Sai ya ce to, na kara na kira shi, na ce yarinyar nan tana zawo fa. Sai ce mini to in bar abun da nake ne in dawo ko kuma ya shi. Na ce mishi to in ka tashi ka turo mana kuɗi mu siya magani. Ya ce to ya je. An kwana washe garin ɗin. Da na gani bai turo ba, sai na je na siyo magani Ampiclox da antidariya na bata, don ba kuɗi a wuri na gaskiya. Don ko kuɗin cefe na time ɗin bai turo mana ba. Da na bata sai bayan garin ɗin ya yi ta wuri. Ya yi kwana 2 ta samu sauƙi. Ina shiga da ku cikin ɗaki don gudun ma kar in ta tashi ko ta yi kashi a filin kwance ko kuma sai na tashi da daddare. Ga wayan kanwa na babba kamar wannan a kunne, na kunna da torch. Tunda tana iya ce inna a bani ruwa, sai na ce to Hafsa kina da bakin ce a baki ruwa baki faɗa ba. Sai na tashe ta na je na wanke. Na biyu mun kara zuwa na tashe ta sai na je na wanke. Da mun dawo na kwanta, bari dan kwanta kamin nan time ɗin sallah yayi, mun tashi mun sallah, sai ta tashi a tsakiyar tabarma sai ta sunkuya sai ta yi kashin ɗin. Shine ni kuma da raina ya ɓaci shine na zane ta.
Amma don Allah don
To amma ke don kashin da ta yi din kuma don ta bata da lafiya ta yi kashi shine ya bata miki rai?
A'a, abun da ya fi bata min rai ba wai zawon ne take yi ba, na riga da na bata magani, wancan zawon kan ya wuce.
To wannan fa daga ina ya zo?
Wannan kuma mai tauri take yi, ba wai zawo ba ne. A'a. To, amma yanzu don Allah da Annabi ina.
To amma banda ita mun ga kuma ɗan namijin nan ma duka bayansa duka akwai bugu, akwai kuma zane na shan wahala. Wani bayani ne za ki mana kai kuma?
A gaskiya yaro namijin nan ina dukan shi, amma kan.
Kina dukan yaro namiji, sannan ita mace ma kina dukanta.
Ina dukan su.
To me yasa ke kina yi musu irin wannan duka da kika ce?
Yaro namijin nan gaskiya time da na dake shi har ya ji ciwon haka. Domin har na yi kuka na siya masa ampiclox a
To amma ba ke tunanin idan babansu ya dawo ya ga jikinsu yadda yake nan ya tambaye ki me za ki ce mai? Ba bayani?
Sai ya yi hakuri.
Sai ya yi hakuri? Ya bar ki ki kashe mai 'ya'ya?
A'a. Zan ce masa na yi laifi.
To ke baki san bugu yana kashe mutum ba?
A gaskiya ina duka amma ban taɓa dukan 'yata.
Na ce ba, Amma kin san duka yana kashe mutum?
Tabbas haka ne.
To me yasa kika je kika aiwatar domin su mutu kenan?
A'a, ba wai don haka ba ne.
Ok, kina ganin hukuma ba su yi miki komai?
A'a, ban ce ba za su iya yin komai ba.
Amma kin taɓa hauka?
Ko kaɗan.
Kenan na fahimce ki dai da hankalinki ba ki taɓa yin hauka ba?
Ba abun da ya taɓa samu.
To kenan da gangan kika yi kenan.
Ba wai da gangan ba ne, sharrin shaiɗan ne da kuma zuciya.
Sharrin shaiɗan? Ina kika haɗu da shaiɗan ɗin har ya
Da zuciya. A shaiɗan zai abun shi kan ba lalle sai ka gan shi ba.
To amma me yasa shaiɗan ɗin bai sa ki bugi mijinki ba sai 'ya'yansa?
Kuskure ne.
Shaiɗan ɗin ne ya yi kuskure ko ke?
Ni dai na tabbata na yi kuma na amsa laifina. Don Allah ina roko a yafe mini, a neman mini afuwa a gun iyayen yara.
To amma kuma mun samu cikakken bayani kuma akan abinci ma kina hana su cin abinci.
Gaskiya.
Saboda in kin ga yarinyar nan ma za ki ganta gaba ɗaya ta riga ta kwarkwance saboda yunwa.
Gaskiya. In dai abincin Suna ci sau uku.
So nawa kike ba su abinci a yini? So nawa kike dafa abinci?
In na dafa da safe abin karyawa ina sa na rana a wuta. Su ci da rana su ci da yamma kamin nan in hura wuta in yi na dare. Amma in dai abinci kam haram. In ban ni da shi ina iya fitan sami abokanayensa a kofan gida suna zama.
To abin da dai yanzu kika yi ya fusatar da al'umma sosai. Wani shawara ne zaki ba al'umman wayanda suka kalli bidiyon dukan da kike ma yaran nan?
Eh, abun da zan ce don Allah da Annabi na tuba a yafe mini. Don Allah. Hatta kuma.
To ita maman fa, idan Maman yaran tunda ke baki haifu ba, ba ke kika haife su ba kuma baki ɗauke su a madadin 'ya'ya ba.
Hukumar 'yan sanda.
To ita da ta ɗauke su, ita ta haife su, wani shawara zaki ko kuma me zaki gaya mata yanzu?
Gaskiya ta riƙe yaranta. Amma Eh?
Ke ba ki riƙe ba?
A'a, yanzu an ce ba za a ban ba, amma an bani tsakanina da Allah zan riƙe. Zan sa hannun yi komai da komai. In na kara yi, a mini fiye da wannan.
Me kike so a yi miki?
Ko ma mene, duk inda aka kai ni daidai ne.
Kamar me?
Ko ma mene, duk hukuncin da aka ɗauka kai na daidai ne.
To ba ki ganin abin da kika aikata ma ya kamata a yi miki ba wai sai kin sake yi ba?
Haka ne, amma don Allah
To yanzu wani hukunci kike ga ya kamata a yi miki?
Don Allah a yi min afuwa.
Kar a buge ki.
A yafe mini. Ha, in ya kama bulalan za a bulale ni. Ko da maman yarinyar nan da ta zo tana maganan nan, na ce musu ni in mutum in ya girme ni zai iya zuwa ya same ni. In bai min magana ba ya kama ni ya dake ni, ba zan yi magana ba. Haka na faɗa da baki
To amma mafi yawanci an ce makwabta ma sun kira ki, sun sha kiran ki suna baki shawara abin da kike nan ba kyau, har ma kina tayar musu da faɗa kin ce su fita harkanki da 'ya'yan nan. Me yasa kika yi haka?
Time ɗin ba su zo sun same ni ba ne, shine ne kuma abin da ba shi na ce za su yi su siya a waje su zo suna faɗa. Su zo su same ni a cikin gida su zage ni, in ya kama na duka su duke ni.
Ai ba zagin ki suke ba, suna ja miki kunne har tsakiyan dare ki tashi kina bugun su. Ba ki tunanin abin da kike nan ya saba ma, ya shiga haƙƙin makwabtaka ma?
A ya shiga kan haka ne, amma
To me yasa kike zalunta ƴaƴanki kuma su zalunci makwabta sannan kuma ki ce kar doka ta yi aikinta?
A yi hankuri.
A ci gaba da yin haƙuri a barki kina gudanar da abin da kike so.
In Allah yadda ba zai sake faruwa ba.
Har dai yadda kuka ji wannan tattaunawa da muka yi, wannan duka ya biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa domin mu gudanar da aikinmu na kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Sakamakon haka muka cika hannu da ita wannan mata wanda ta zalunci yara ƙanana, ta ci musu zarafi, ta yi ta bugunsu, tana hana su abinci, ta gallaza musu azaba daban-daban. Muna ƙara tabbatar ma da al'umman jihar Adamawa cewa za mu gurfanar da ita gaban shari'a domin ta girbi abin da ta shuka. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma da har ila yau in ka ga abu, ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu. Muna kuma gode ma waɗanda suka ba mu wannan sanarwa game da abin da take yi.
Ko menene yasa iyaye mata suke da irin wannan masifaffen kishi da ya wuce iyaka? Ko shakka babu Allah ya halitta wa mata kishi, a inda ya bayyana shi a matsayin jarabawa gare su. Kowace mace duk wacce ta san ajinta ta san ya kamata tana da kishin mijinta, kuma za ta yi kishin duk abin da zai zo ya shiga tsakaninta da shi. Sai dai kishin da matan Hausawa suke da shi yana matuƙar yawa, ta yadda yake wuce misali har ma yake kaiwa ga kisan kai ko dai ga 'ya'yansa ko kuma ga karan kansa. Hakan na faruwa ne dalilin wasu al'amura da suke biyowa baya wanda yake tsakanin mijin. Wasu al'amura da laifi ne daga matan, wani lokaci kuma laifi ne daga mazajen, ta yadda duk abin da ya je wakana tsakaninsu da kishiyoyinsu sukan zo su riƙa yin habaici wa matan, ta yadda zai nuna cewa wacce ta fi kyautata masa ko kuma wani al'amari makamantan wannan, ko kuma ya dinga nuna wariya wanda yake sabbaba wa mata depression a ransu, ta yadda har suke kaiwa matakin da suke ƙin uwar gida da 'ya'yanta, har ma a kai matakin da shi ma miji yakan shiga cikin sahun wannan kiyayyen, idan ba a yi sa'a ba kuma sai su kashe shi. Wannan al'amari dai ya yawaita a cikin arewacin Najeriya, a wanda bayan wannan ma muna da wani kes wanda shi ma za mu ba ku damar sauraron yadda miji da mata suka samu matsala, da yadda mijin ya bayyana cewa matarsa ta kwara masa ruwan zafi a jiki har ta ƙona shi. A inda bayan ya gama jawabin aka nemi matar ta yi jawabi, ita ma ta yi jawabi, ta yadda ba za ka yanke hukunci ba sai ka ji dukkanin ɓangare biyu. Ta bayyana da abin da ya haɗa su, har ma an kai matakin ya rabu da matar, kuma ya buƙaci ta fita a gidan nasa, a inda ta bayyana cewa ba za ta fita ba, a inda ya ce shi ya riga ya sake ta kuma aure ya zo ƙarshe. Don haka ya zo kotu ta shiga cikin wannan lamari domin ta fitar mishi daga gida. Ya buƙaci ta fitar masa da gida ne ta ki fita, a inda aka tambaye shi 'ya'yanku nawa, ya bayyana cewa 'ya'yansu takwas da shi da matan. Don haka yake buƙata ta fita daga gidan, wanda yanzu dai al'amarin na kotu. Amma dai ba za mu cika ku da surutu ba, shi ma za mu so ku ji yadda kes ɗin ta kaya, sannan mu ga wani irin kallo za ku yi wa abin baki ɗaya don mu gane ina matsalar take, sannan ina za a ba a gyara ta.
Na zo kotu akan ta taimake ni ta raba ni da matata, ta fitar da ita daga cikin gidana.
Saboda me?
A dalilin da na sake ta.
Saki nawa kai mata?
Saki uku ne mata.
To, ƴaƴanku nawa?
Yaran mu takwas.
To.
Manya, akwai manya a cikin su da Akwai manya?
Eh?
Babban shekarar ta nawa?
Babban shekarar ta nawa ko shekarar shi nawa?
Babban shekara ta 21.
To, ƴar ƙaramar ƙarshe fa?
Shekarar ta 4.
To, kowane abu ne yasa aka yi wannan abu?
Ana neman
Ko a ce ƙaddara ko?
Ta ce mini ko in sake ta ko ba ita ba ce mace ta farko wacce ta fara kashe mijinta.
To.
A wannan rayuwar da take cewa za ta kashe ni, za ta kashe ni, ai ba na yadda. Amma tunda aka waye gari na tabbatar da za ta iya kashe ni, shi sa na haƙura. Kin san dalili?
Sai ka faɗa.
Ta ɗauki ruwan zafi tafasasshe ta watsa mini.
A ina ne?
Ga gurin, sai in nuna miki.
To.
Ko dan kin ga duk ina taɓa ɓoyewa. Bari in cire riga ta ma ki gani. Duk ki bi unguwar nan ki tambaya. Kuma da aka watsa min wannan ruwan zafin ka gan shi nan duk shine nan. Da aka watsa mini iyayenta sun je sun mata duka har na ji haushi. Sun zo sun same ni suka kira ni muka zauna. Na ce musu su yi haƙuri. Ƙaddara ce. Rayuwa ce, ni abin da nake so da ita ta yi haƙuri mu zauna lafiya.
To.
Kuma ko kamun ai wannan sakin na nuna mata cewar ta tafi in ta sati 2 ko 3 ta ji za ta iya zama ba tare da 'ya'yanta ba. To ta fito zan ba ta takarda, idan kuma ta ga za ta iya zama tare da 'ya'yanta ba za ta iya zama ba sai da 'ya'yanta, ta dawo gida.
Ni ko Saudiyan da take cewa za ta tafi, na ce ta tafi a matsayin matata, in ta dawo ta zauna cikin 'ya'yanta.
To yanzu shi wannan ƙunan garin yaya ne aka ƙona ka, me ya faru?
Tana ƙoƙarin dole sai ta kashe ni.
A'a, kan me ya faru?
Eh, me ya faru?
Eh.
A sabida na ya aure.
Oho, aure ka yi?
Ai tun da na ya aure wannan fitintunin suka taso.
Okay.
Take cewa ko in sake ta ko ta kashe ni.
To.
Na biyu.
Na biyu daga ita sai wannan?
Ko in sake ta, eh, ko ta kashe.
To yanzu tunda abin da zai faru ya riga ya faru, an riga saki uku ya riga ya shiga tsakanin.
Eh.
To yanzu kai kuma kana ikirarin cewa ta bar maka gidanka, ta fita ta bar gidan.
Eh, haka ne.
To su kuma waɗannan yara meye makomarsu?
Makomar yara yanda suke haka take su, ita ba kashi wannan ba ta iya kai wankewa yaro. Abincin duniya da kika sani 'ya'yan nan su suke.
A haihuwa taran, to ai kaga da yake manyan sun girma ko?
To shine to.
Tunda yanzu maganan da yara ne yanzu kawai dan da kai da ita yanzu magana ya riga ya kare.
To za mu ci gaba
To amma kuma ka san cewa ita doka abin da ta riga ta tanadar akan raino, haƙƙin wanda raino ke hannun shi, amma yanzu tunda kes ɗin nan yana kotu ba za mu ce komai sai dai abin da.
To na nuna mata, ai ta nuna cewar ita bata yadda ba, ba za ta iya ba.
To yanzu da kuka zo kotu a ina aka tsaya, shi mai alƙali ya ce?
Yanzu sai ranar 31 ga wata.
Eh, kotu ta ce me?
Za ta zo, abinda ta tattauna kotu za ta yanke hukunci.
To shikenan, Allah ya kai mu.
To amin, Allah ya ba mai nasara.
Amin, Allah ya kyauta.
Duk wanda yake
Ni dai ƙonawa ba ni na ƙona shi ba.
To ya aka yi?
Ina zaune a gaban tukunyar miya ya rufe ni da duka. Na tashi janyo ni da zai yi na wannan ya faɗa kan tukunyar miya.
To.
Ya ƙone.
Eh.
Amma ni ba ni na ƙona shi ba.
To me dalilin da yasa ya kama dukanki?
A dalilin akan maganan kayan sallah da yara.
Eh.
Saboda gab da zai yi aure komai gab da azumi babu. Kullum a babu, kullum a babu. Kwatsam rana aka ya ɗage min labule ya ce ya je gida an bashi mata, in an yi sallan juma'a za a ɗaura musu aure. Na ce Allah sa alkhairi.
Eh.
Ya ce min amin. Ya dawo na ce mishi Allah sa an ɗaura aure lafiya, Allah sa alkhairi, Allah sa mata abokiya arziki. Abokiya arziki ce. Maimakon ya ce min amin sai ya ce ai shi yanzu ya aure, shi yanzu ya auro mata arziki. Shi yanzu zai yi arziki. Ya aure ni tsawon shekara 22, sai ya fara samu sai komai ya dakata, sai ya fara samu sai komai ya dakata. Shine aka ce ya ƙara aure, in ya ƙara aure komai zai buɗe mishi. To idan komai ya buɗe mishi shi sai ni ma kin ga in dangwala arziki. Na ce to Allah ya sa haka. To ƙarshe dai mata ta zo da masifa da bala'i, komi ma ɗan abin da da yake hannun shi komai ma ya ƙare.
To.
Arziki dai babu shi, sai dai ƙarshe tsiya ne ya biyo baya. Tunda tsakanin ni da shi har duniya ta ji mu a yanzu a haka. Ƙarshe ma dai zama dai tsakanin ni da shi dai ya ƙare. Mun yi haka da shi tsawon wata 4 kenan.
To dalili kenan da ya sa ya kama dukan ki ɗin akan maganar mata ne?
Akan maganan ba matan shi, akan lokacin, akan kayan sallah.
Eh.
Muka yi magana. Yake ce Eh, muka yi rigima da shi.
Shine kuka yi rigima.
Na ce bai ma yara kayan sallah ba, ya ce bai da kuɗi. Na ce yanzu idan duk jikina kunnuwa ne, ba za ka ce min baka da kuɗi in yadda ba. Saboda baka da kuɗi za ka ƙaro aure, ka je tun daga Yobe ka auro mata, ka yi kuɗin moto 120,000, kai 180,000 da ita da kayanta, banda abin da ka je ka bata, ni ban sani ba. Sannan yanzu sallah guda ya zo ka ce ba ka da kuɗi, in duk jikina kunnuwa ne wallahi ƙarya kake. Wannan ƙaryar da na ce shi ne ya rufe ni da duka. Har wannan abu ya faru, ya faɗa cikin tukunyar miya.
Shine shi kuma ya faɗa cikin tukunyar miya.
Bayan jin wannan kes ɗin za ka yi ɗaukan darasin cewa ba a yanke hukunci sai an ji kowane ɓangare ya faɗi nashi laifin da aka yi masa. A farko dai duk wanda suka ji jawabin wannan mutumin za su fahimci cewa kusan ya fi matarsa gaskiya, amma daga ƙarshe fa da aka ji jawabin nata sai ya bayyana cewa ta fi shi gaskiya. Sakamakon yadda al'amarin ƙarin aure yake zama wani iri a arewacin Najeriya, ta yadda maza da dama suna ƙarin aure ne ba da kyakkyawan niyya ba, sai don ƙuntatawa uwar gidansu da 'ya'yan. A inda daga ƙarshe sai ya buƙaci mata bar gidan domin ya shakata shi da amaryarsa, kuma ya yi watsi da 'ya'yanta, ya kuma ci gaba da azabtar da su ta hanyar horo da yunwa ko kuma rashin kula da su yadda ya kamata. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da matsala bayan ƙaro aure da maza mafi yawanci suke yi a arewacin Najeriya. Za mu iya fahimta cewa wannan al'amari na ƙaro aure galibi maza suna yin sa ne ba da tsarin musulunci yadda ya tsara ba. Musulunci ya tsara cewa kana iya ƙara mata amma a sa'ad da kake da dama da wadata ƙarawan. Amma duk lokacin da baka da wadata na ƙara mata, to ko shakka babu Za ka samu matsaloli masu yawa ta yadda al'amarin zai zo ya fi ƙarfinka. Ko Allah ma da ya halicce mu ya bayyana cewa baya ɗora ba abin da ba zai iya ba. Duk lokacin da kaga bawa na shan wahala, to ya ɗauko wa kansa abin da ba zai iya ba ne ya ɗora wa kansa. Dukkanin al'amari yana tafiya ne bisa tsari da doka na Ubangiji. Allah da ya ce mu yi aure kuma mu haihaifa shine dai fa ya ba da damar cewa idan ba za mu yi adalci ba mu tsaya a guda ɗaya. Adalcin kuma ba yana nufin lafiya kaɗai ba, yana nufin wajen zama da kuma ci da sha yadda ya kamata. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin wannan matsaloli a arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya.